Masu saurare, barkanmu da hantsi. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad Al-Shara ya faɗa wa jakadiyar Burtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗage wa ƙasar takunkumai. Kafar yaɗa labaran Rasha ta ce an kashe wani babban jami'in soja a wani harin bam a birnin Moscow. Hukumar EFCC a Najeriya ta kama wasu mutane 800 da ake zargi na amfani da soyayya wajen damfarar mata a harkar crypto. A jamhuriyar Nijar an kafa wata sabuwar kwalejin kimiyya da fasaha a birnin Yamai domin faɗaɗa ilimin mata. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad Al-Shara ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗage wa ƙasar takunkumai. Ya faɗa wa Anna Snow cewa yana da muhimmanci a ɗage waɗannan takunkumai da aka ƙaƙaba wa ƙasar a zamanin Bashar al-Assad saboda 'yan ƙasar da ke hijira su dawo gida.
اجيت انا رجعت لهون على حمص يوم التحرير.
Wani ɗan Siriya kenan ke bayyana yadda ya tarar da gidansa bayan ya dawo hijira daga Homs a ranar da aka kifar da gwamnati, inda ya ce komai ya lalace. Miliyoyin 'yan gudun hijiran Siriya sun warwatsu a sassan yankunan Gabas ta Tsakiya da Turai da sauransu sakamakon ƙazamin yaƙin basasan sama da shekara 10. Wani jami'in Falasɗinawa da ake tattauna tsagaita wuta a Gaza da shi a Doha ya faɗa wa BBC cewa an shiga mataki na ƙarshe kuma mai sarƙaƙƙiya a tattaunawar da suke yi. Daftarin yarjejeniyar mai matakai uku ya buƙaci Hamas ta soma sakin fararen hula fursunoni da mata sojoji, yayin da su kuma dakarun Isra'ila za su janye daga kan zirin da ke iyakar Gaza da Masar da hanyoyin gabar teku da kuma tsakiyar birane. Sannan mataki na biyu ya ƙunshi sojojin Isra'ila su fice daga Gaza baki ɗaya da sakin sauran mutanen da ake riƙe da su. Sannan mataki na ƙarshe shine kawo ƙarshen yaƙin. A jiya Litinin ministan tsaron Isra'ila ya nuna alamun za a iya cima wannan yarjejeniya. Kafar yada labaran Rasha ta ce an kashe wani babban jami'in soji a wani harin bam a birnin Moscow. Igor Kirillov da ke jagorantar dakarun da ke kare nukiliyar Rasha da mataimakinsa sun mutu tare bayan fitowa daga wani gida mai tazarar kilomita 7 da Kremlin. An dasa bam ɗin ne a cikin wani babur da aka faka a kusa da hanyar shiga gidan. Ma'aikatan gaggawa da ƙwararru sun ƙaddamar da bincike a wurin da bam ɗin ya tashi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Dakarun Faransa sun ce suna aiki sannu a hankali domin buɗe hanyoyi a Mayotte domin samun damar isa ga mutanen da ke makale da neman taimako bayan guguwar Chido ta yi kace-kace da yankin da ke tekun Indiya. Mai magana da yawunsu Colonel Maria Laura Peasant ta shaida wa BBC cewa sojoji 800 ke wannan aiki da taimakon ɗaruruwan ma'aikatan agajin gaggawa. Ta ce suna fuskantar manyan ƙalubale sosai kuma har yanzu layukan sadarwa ba sa aiki. Shugaba Macron zai je Mayotte nan da kwanaki kaɗan domin jaje. Donald Trump ya karɓi bakonci mai shafin TikTok a gidansa da ke Florida makonni kafin haramcin majalisa kan shafin ya soma aiki a Amurka. Muddin kamfanin da ya mallaki shafin ByteDance bai sayar da shi ba. Kamfanin ya yi ƙoƙarin amfani da kotun koli wajen datse wannan haramci a wani mataki na ƙarshe. Kafin ganawarsa a lokacin taron manema labarai, Mr. Trump ya ce zai duba sabuwar dokar da ta haramta shafin da ake sa ran ta soma aiki ko za ta soma aiki kwana guda kafin ya shiga ofis.
He since changed his mind after it became clear.
Wakilin BBC ya ce da alama ya sauya ra'ayi ne domin ya nuna yana tausayin shafin saboda matasa da daman da suka zaɓe shi na cin moriyar manhajar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin namu ne daga Amurka, inda 'yan sanda a jihar Wisconsin ta Amurka suka ce wata budurwa 'yar shekara 15 ce ta kai harin bindigan da aka kai kan wata makaranta a jiya Litinin. Mutane biyu aka kashe a harin, sannan ita ma 'yar bindigar ta mutu. Akwai kuma mutane shida da suka jikata, biyu daga cikinsu na cikin mawuyacin hali. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Ta'adar buɗe wuta a kan jama'a masu yawa ko harbin kan mai uwa da wabi a Amurka ba wani sabon abu ba ne. To amma abin da yake ba a saba gani ba sosai a nan shine mace ce ta kai irin wannan hari. A yanzu dai ƙwararrun masu bincike na can sun dukufa domin gano ainihin abin da ya angiza wannan budurwa mai shekara 15, Natalie Rupnow, Ta buɗe wuta a kan 'yan ajinsu a wannan makaranta ta 'yan mishan Abundant Life da ke birnin Madison na jihar ta Wisconsin. A harin da ya mutum biyu da ba a bayyana jinsinsu ba da ke koyarwa da kuma karatu sun rasu, mutum shida sun ji rauni, biyu daga cikinsu raunin ya yi tsanani, kafin ita ma ɗalibar ta juya bindigar ta hallaka kanta da kanta. Wannan dai shine yadda ake ta samun karuwar harin bindiga a makarantu, abin da ya kai ga wani ayarin ma'aikatan lafiya ke ta samun horo da gwaji a wata cibiya a kusa da inda aka kai harin yadda za su fuskanci irin wannan hari a duk lokacin da aka kai shi. Jami'ai dai sun ce sun samu kiran buƙatar agajin gaggawa ne kan harin daga wani ɗalibi ɗan shekara 7 ko 8. Shugaba Joe Biden ya ƙara kira ga Majalisar Dokokin ƙasar da ta tsaurara matakan mallakar bindiga, duk da cewa 'yan majalisar sun kawar da kai daga irin wannan kira da aka shayi a baya a ƙasar da 'yancin mallakar bindiga ke cikin tsarin mulkinta.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je jamhuriyar Nijar, an kafa wata sabuwar kwalejin kimiyya da fasaha a birnin Yamai domin faɗaɗa ilimin mata, musamman a fannin kimiyya da fasaha da ƙasar ke fama da matsalar ƙarancin su. Wannan yunkuri na da nufin ƙarfafa mata da cike gibin da ake akwai tsakanin jinsi a fannin kimiyya da fasaha da injiniya da lissafi da kuma haɓaka ci gaba mai ɗorewa. Ga rahoton Abdu Halilu.
Makarantar mai suna Lycée Scientifique des Filles, wato makarantar kimiyya da fasaha ta gaba da sakandare ta 'yan mata, da tana a cikin harabar makarantar da ake kira Lycée d'Excellence shekaru 2 da suka gabata, kafin gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta samar mata da tata haraba ta dundundun ta ƙashin kanta da ke a unguwar da ake kira Koira Kano a Yamai, babban birnin ƙasar. Cewar ministar ma'aikatar ilimi da yaƙi da jahilci, Dr. Elizabeth Sherif, nauyin da ya rataya ga wannan makaranta shine samar da ilimin kimiyya da fasaha ga matasan 'yan mata. Wannan makaranta, cewar ministar, ta ƙunshi 'yan mata matasa da suka fito daga yankuna daban-daban na ƙasar ta jamhuriyar Nijar kuma daga al'ummomi iri-iri. Wannan kuma na nuna haɗin kai da tafiya tare da juna da al'umma suke da shi a wannan ƙasa ta Nijar, da kuma za su iya haɗa kansu domin samar da makoma ta gari da dabaru da suka dace wajen sake fasalta hanyoyin bunƙasa ƙasa da mulmula sabon fasalin tafiyar da ilimi a faɗin ƙasar. Fatan ministar da duka al'umma na ƙasa baki ɗaya shine ɗaliban mata za su yi ƙoƙari tuƙuru wajen bayar da muhimmanci ga darussan da ake koya musu ta ɓangaren kimiyya da fasaha da yanzu haka ake da ƙaramcinsu a ƙasar, don ganin cewa irin waɗannan darussa na ƙoƙarin ɓacewa daga hannun mata. Bayan ɓangaren gwamnati, an samu wakiltar 'yan ƙungiyoyin ƙwadago da na sashen ilimi da masu ruwa da tsaki da ke kawo tasu gudunmawa a wannan ɓangare na ilimi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, a nan kuma hukumar EFCC a Najeriya ta ce ta kama kimanin mutum 800 a wani samamen da aka kai a wani gini da ake kyautata zaton cibiyar 'yan damfara ne. Waɗannan mutane kan yaudar mutane ta hanyar yi wa mata tayin soyayya da kuma yaudarar su domin zuba hannun jari a kasuwar crypto ba tare da sanin cewa ba ta halal ba ce. Mutane da ake zargi sun hada da 'yan ƙasar China 148 da kuma 'yan ƙasar Philippines 40 da Larabawa da dai sauransu. Ana tsare da su tun a ranar 10 ga watan Disamba a birnin Legas. Ga rahoton Umar Shehu 'yan Leman.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta ce ta bankaɗo haramtacciyar hanyar zuba jari ta kuɗin crypto a birnin Lagos. Wani abu da ta ce babban albishir ne domin kaucewar Najeriya faɗawa hannun 'yan damfara. Gungun mayaudaran da suka fito daga China da Philippines sun ɗauki matasa 'yan Najeriya aikin aikata zamba ta amfani da soyayya domin shawo kan mata da sauran al'umma rubtawa cikin tarkonsu. Wani da farko za a tallata musu soyayya da kuma a yi musu tayin hannayen zuba jari na bogi. Kakakin hukumar EFCC Wilson Uwujaren ya ce miyagun mutanen da sun ɗaga tarkonsu a kasari Amurkawa da Canada da Mexico da wasu da dama daga ƙasashen Turai. Sanarwar ta ƙara da cewa an ɗauki matasan 'yan Najeriya ne saboda ƙwarewarsu wajen amfani da kwamfuta, musamman waɗanda suka ƙware wajen zayyana zance da iya rubutu. Daga bisani a ba su horon sanin makamar aikata zamba na tsawon makonni 2. Sanarwar ta ƙara da cewa waɗanda ake zargin an buɗe musu asusun WhatsApp da aka alakanta su da lambobin waya na ƙasashen waje.
Domin su leƙa wani dandalin yanar gizo don siyan hannayen jarin da ba na gaskiya ne ba. Sun kafa cibiyar damfarar a Victoria Island, ɗaya daga cikin manyan unguwanni masu galihu da ke kan gaba a jihar Lagos. EFCC ta gano cewa 'yan Najeriya ba su san masu kamfanin da suke yi wa aiki ba. Kayayyakin da hukumar EFCC ta kwato daga waɗanda ake zargin sun haɗa da kwamfutoci da wayoyin hannu da na'urar tafi da gidanka da kuma motoci. A yanzu haka ana tsare da su kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. A wani bincike da hukumar EFCC ta gudanar ya nuna cewa miyagun mutanen 'yan ƙasashen waje na amfani da sunan Najeriya a matsayin matattarar aikata laifuka, inda sukan kafa cibiya domin tafkata asar zamba cikin abinci. Ba dai ɓoyayyen lamari ba ne ba cewa gwamnatin Najeriya tana ƙoƙarin daidaita tsarin kasuwar crypto mafi aminci. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labarinmu a shafin na cewa me yasa 'yan Arewa ke nuna damuwa kan shugabancin Najeriya a 2027. Akwai mai ficewar ƙasashen Sahel daga ECOWAS ke nufi. Akwai rayuwar masu ikirarin jihadi a yammacin Afirka, wannan bincike na BBC, sai a je a duba. Akwai Manchester United ta sa Rashford a kasuwa, sai Salah zai ci gaba da zama a Liverpool. Muna da waɗanda ma wasu ƙari duka a shafin namu na bbchausa.com. Kuna kuma iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 18 a Najeriya da Nijar. 7 saura minti 18 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa shugaban 'yan tawayen da suka ƙwace mulki a Siriya Ahmad Al-Shara ya faɗa jakadiyar Birtaniya da ke ziyartarsa cewa dole a ɗigewa ƙasar takunkumai. Ƙorafe-ƙorafe tsakanin ma'aikatan gwamnati sun ƙi ƙarewa a Najeriya duk da ƙarin albashi ko kuma alkawarin hakan da hukumomi suka yi musu a wasu jihohin ƙasar. Ma'aikata a wasu jihohin sun ce ƙarin albashin da suka fara karɓa ya gaza abin da suka yi tsammani, lamarin da ya sanyaya musu gwiwa. A daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsin rayuwa da hauhawar farashi mafi tsanani a tarihi. Hukumomi sun ƙara albashi mafi ƙanƙanta da kimanin kashi 130, yayin da kayan masarufi da dama suka ninka farashin su fiye da sau uku zuwa huɗu. Aisha Aliyu Jafar ta duba mana wannan lamari, ga kuma rahotonta.
Yayin da ma'aikatan gwamnati a jihohi da dama na Najeriya suka ce sun fara ganin alat a ƙarshen watan Nuwamba, a wasu jihohin har yanzu ana jiran gawan shanu. Jihohi a Najeriya sun bi sawun gwamnatin tarayya inda suka amince da ƙara albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatansu wanda ya fara daga Naira 70,000. Wasu jihohin dai sun amince za su biya Naira 72,000, wasu kuma Naira 75,000, akwai ma wasu Naira 80,000. A jihar Kaduna, inda gwamnati ta fara biyan sabon albashi mafi ƙanƙanta a watan Nuwamba, wasu ma'aikatan sun faɗa min cewa murnar da suka faro a baya yanzu ta koma ciki.
Irin budget budget da muka yi a kai da plan plan da muka yi na abin da muke so mu da wannan al'amari, sai kuma ya zo ya zama kawai abin gaskiya bai daɗi ba.
Wannan dai ɗaya ne daga cikin ma'aikatan jihar Kaduna, kuma ya ce shi da takwarorinsa sun sa rai za su samu ƙarin a zo a gani akan albashin da ake biyan su duk wata, amma kash, abin da ya ce ya samu a watan Nuwamba ya gaza Naira 70,000. Wasu ma'aikatan da na zanta da su sun shaida min cewa sun ɗora burinsu ne tun bayan wata sanarwa da gwamnatin jihar ta fitar ranar 31 ga watan Oktoba, wadda a ciki gwamna Uba Sani ya alkawarin cewa albashi mafi karanci ya koma Naira 72,000 a jihar. Wani ma'aikacin gwamnatin Kaduna ya faɗa min cewa tun farko ya yi zaton cewa da wannan ƙari a matsayinsa na mai shaidar karatun digiri da shekarunsa na aiki, albashinsa zai iya zarce Naira 100,000, amma abin da ya samu ko Naira 70,000 bai kai ba.
Ƙarin da na samu ƙari ne na bai fi 21,000 zuwa 23 ba, wanda da idan ina ɗaukan 48,000 a matsayina na mai digiri kuma a matsayina na ma'aikaci a level 8. So abin da na samu a yanzu na samu 69,800 da wani abu. So kin ga bai ma kai shi kanshi a hakikanin mafi ƙarancin albashin da ake magana ba, wanda za ki ga mai gadi ma kenan, irin mai ƙaramin albashi mai sakandare, abin da ake tunani zai samu 72,000. To kai mai digiri ma ka samu 60,000 da wani abu. To gaskiya abin nan dai gaskiya ya so samu na rai, ba haka muka yi tsammani ba, saboda tsammanin mutum zai samu 100,000 da wani abu plus. Kin ga ina wani lissafin daɗi.
Shi ma wani ma'aikacin ya bayyana nadamar cewa sabon albashin na jihar Kaduna ba zai iya biyan bukatunsa na dole a rayuwa ba, musamman a matsayinsa na mai iyali a birnin Kaduna.
Shi kan shi ma 72,000 da aka ce bai ma kai kuɗin buhun shinkafa ba. So kaga ko mutum magidanci, wannan ai abin ƙalubale ne, bai ma ishe shi ya sai abinci ba. Ballantana ma abin da zai cefane abincin, abin da zai samu ya gudanar da lafiya, makaranta da sauransu.
To ko me gwamnatin Kaduna ke cewa game da wannan al'amari? Sani Liman shine shugaban ma'aikatan jihar, kuma yayin wata hira da BBC Hausa a baya-bayan nan ya ce akasari kuskure aka samu.
Mu a nan jihar Kaduna, mai girma gwamna ya yi approving 72,000, ba ma 70,000 ba. Kuma bayan an yi haka, watan da ya wuce wasu sun samu less than wannan abun, wasu kuma sun samu more than kuɗin ma da aka yanke ɗin. Abin da nake so na faɗa ma shine an samu technical error ne wajen payment. Ba the bottom line shine 72,000 naira kowa ya samu a matsayin wannan minimum wage. Kuma ka yi tunani, wata na farko kenan da aka fara, which is obvious cewa za a samu technical error, ta iyawa wannan abin kwamfuta ne take yin shi.
Wannan lamari dai ya harzuƙa hatta ƙungiyar ƙwadago, inda ma'aikata a wasu jihohi suka tsunduma yajin aiki a farkon wannan wata. Daga bisani dai NLC ta jingine yajin aiki a Kaduna, inda ta baiwa gwamnatin jihar wa'adin mako guda ta gyara matsalar ko kuma su sake komawa yajin aiki, wa'adin da ya ƙare a ranar Alhamis. Na dai yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban NLC na Kaduna, Comrade Ayuba Suleiman, game da wannan dambarwa, amma ban iya samun sa ba. Sai dai yayin zantawa da BBC kwanan baya, ga abin da ya ce kan saɓanin da ke tsakanin su da gwamnati.
Ta fara biya, amma ba a kan yadda muka yarjejeniya ba. Mun yarjejeniyar cewa mai matakin albashi na ɗaya za a bashi 72,000. Mai matakin albashi na biyu za a bashi 73,000. Haka har dai zuwa ƙarshen tsanin aikin gwamnati, kasan mataki na ɗaya ne zuwa na 17. To ita gwamnati ta zo kawai sai ta yi abin ba tsari, tunda ba jadawali, ba a kawo jadawalin biyan ba. Yadda ni da nake matakin albashi na biyar ko na shida ko na bakwai zan gane ga abin da ya kamata a bani. Kawai an yi biya ne, wani ya ga 1,000, wani ya ga 2,000, wani ya ga 20,000, haka dai ba tsari. Sannan akwai kuma ma'aikatun da ma aka ware su gaba ɗaya ba su samu kokobo ba. So biyu mun je mun zauna da shi, amma har yanzu ba mu kai ga mun fahimci juna ba. Da aka yi lissafi, ai an yi kwamiti, abinda za a ƙara akan albashi zai kai biliyan 1 da miliyan 700. Ita kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ware miliyan 600 ne kawai. Ai kaga dole a samu matsala.
Irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai ba su tsaya ga jihar Kaduna kaɗai ba. A jihar Zamfara ma wasu malaman makaranta da na zanta da su sun ce rayuwarsu tana cikin halin ni'yasu saboda rashin samun ingantaccen albashi. Sun dai shaida min cewa dama a watannin baya ne aka fara biyan su tsohon albashi mafi kankanta na naira 30,000. Tsananin halin da suke ciki, in ji su, ya sa ba sa tunanin komai face da su ciyar da kansu da kuma 'ya'yansu.
Gaskiya an mana ƙari na 30,000 ne an kai mana. Saboda mu kin ga ina gehen firamare local government, amma babu laifi yanzu kan an yi mana.
To kamar yanzu halin da ake ciki, shin ƙarin da aka yi muku ɗin ya ishe ku buƙatun rayuwa?
Allah zai isa ɓoye Allah. Saboda halin rayuwar, tsadar rayuwar da ake ciki. Gwargwado kin ga abin da muka an can da an linka maka. Amma ba mu san har da za mu misalta ba, har in kana da iyali.